Ah, thanks for no smoking. Smoking is injury to health. I know. It's even precipitating factor, risk factor, and predisposing factor to any form of illness. Na sani. Harkan nan ba mu fara don mu dai. Na tafi wani gwari dole in sha.
Na amince da ke mi fira a gurin ki idan zauna. In shigo ne ko in koma in faɗa miki sirrina. Basira a bar ƙauna, basira muradi na basira, basira.
Ba musulma ba ce. Ware.
Na riga da na daɗe, san ki yi min targaɗe, duk ciki na.
Aka ce ku ware. A ci babu ware. Shi kuna ci. Kun bari na ciki na uku. Na kun shiga
A zuciya ki zauna, ya baki duka yadda da dukkanin amana. Daure ki tallafe shi, kar ki bar shi rai da kuna. Fatan da yake kullum ki zama mata gare shi, kina mai bashi shawara sannan ki taimake shi kamar uwa da ɗa a ko ina ki.
Yauwa malam, za ka ba mu cash ne ko za ka yi using ɗin POS?
Ina fata da ke da shi ku zama jini da hanta.
Eh, nan.
Kuɗin abincin da ka ci.
Wane zai biya?
Kai mana.
Ni ne oda.
Kai ka ci.
Ci tallawar.
To wa zai biya?
Ko kai. Allah nan. Dawo. Ba na razana mata. Akwai POP?
Menene POP?
Pop cola.
Eh, akwai.
Aha, ka guda uku ci dai zan biya. Wani ya siya kuma ni in biya. Razana shi na ya kai da kafas. Ai, malai yanzu ba ta da albarka, ci ɗaya biyu uku ta ƙare allawa. Akasin baba da zan ba shine calcium. Shi ka pop cola.
Kin tambaye shi so ya baki har da ƙauna, a BIP ya baki ku a zuciya ki zauna, ya baki duka yadda da dukkanin amana. Daure ki tallafe shi, kar ki bar shi rai da kuna. Fatan da yake kullum ki zan mata gare shi, kina mai bashi shawara sannan ki taimake shi kamar uwa da ɗa a ko ina ki karfafe shi, ko da cikin mafarki san baya so ki bar shi. Ina fata da ke da shi ku zam jini da hanta. A binciken da na yi da san ki ya shagalta, maganganun ki na nutsar da shi in ya fusata. Daure ki damƙe alƙawari ya rasa ki zai jigata, domin a rayuwa da ke kawai ya saba, yana yin takatsantsan baya so a ce ku saba. Cikar farin cikinsa shi ya ganki kun yi arba, domin a kanki bai gudun a ce ya sha azaba.
Sirrikan soho basira na tattara na ba me ya rage yayi saura. Kaina na baki basira a bar ƙauna, basira muradi na basira. Wanga soyayya daɗi ka zamo na basira, ko da yaushe na ta kauɗi ka samu.
Kiya.
Daga ya ɗau aiki baya fasa.
Top one daga cikin yaran General Badamasi. Daga jin sunansa na san ka fahimci wane ne. Yau kimanin wata 3 da kwana 3. Da minti 40 da daƙiƙa 3. Na shafe su ne ina bibiyar rayuwarka. Me kake, ina za ka, me za ka yi har zuwa yanzu. Ko daga jan lissafin kai ka san ka shiga uku.
Mikiya.
Ni fa ban fahimci me ke nufi ba.
Me uku kuma?
Idan aka ce mutum ya shiga uku, ana nufin yana cikin murhu.
Malam kaga, ni fa ban san ka ba. Ba za ka zo ƙofar gidanmu ka ce za ka yi min barazana ba. Ka gane ko? Kai? Me nama? Calm down.
Yana daga cikin dokokina, idan ina jawabi ko bayani ko gargaɗi, ba a katse ni har sai na kai aya. Lalle ka zama lakum, ka buɗe kunnuwanka, ma'ana majiyar maganarka, ka saurari abubuwan da zan gaya maka. A tsarin mulkina komai so uku nake. Zan ziyarce ka so uku, face to face. Na farko, zan kawo maka ziyara kamar yacce na yi yanzu. Zan maka gargaɗi cikin rashin sautin murya da sauƙaƙawa. Na uku, na rantse da Ubangijin da ya halicci Azara'ilu, sai na sheƙa ka kiyama.
Inda miki yana nan akwai ƙura.
Yanzu za ka iya tambaya idan kana da abin da za ka tambaye ni.
Babu.
Sai kana lissafi daidai. Lissafin ma da kake da na'urar zamani, scientific calculator.
Mikiya, mikiya, ga mikiya, ya danno. Mikiya.
Smoking is injury to health. Shi kake karanta a zuciyarka ko? Kullum malaman kiwon lafiya sun gaji da yin gargaɗi smoking is injury to daina sha zami, ba su suke ba mu kuɗi ba, dole sai mun sha.
Mikiya, ga mikiya.
Wa ka gwada? Bara in kammala abin da ya kawo ni. Zan maka gargaɗi na ƙarshe. Idan kai kuskure ka sanar da wani ko wata abin da ya faru tsakaninka da Isan, rantsuwar da ne a baya sai na cika alƙawari na uku da na ɗauka. Sai na sheƙa ka kiyama.
Ban faɗa ba kuma ba wanda zan faɗa.
Sannan in turo maka 'yan rakiya mutane uku daga cikin shaƙiƙanka. Lalle zan aikata haka. Tunda lissafinka yana da kyau, you can solve this small equation. Idan ka yi lissafin daidai, the equation will be balanced. Ko namba ɗaya kai nisan.
Fatan da yake kullum ki zama mata gare shi, kina mai bashi shawara sannan ki taimake shi kamar uwa da ɗa a ko ina ki karfafe shi, ko da cikin mafarki san baya so ki bar shi. Ina fata da ke da shi ku zam jini da hanta. A binciken da na yi da san ki ya shagalta, maganganun ki na nutsar da shi in ya fusata.
Mikiya mai hangen nesa.
Daure ki damƙe alƙawari ya rasa ki zai jigata, domin a rayuwa da ke kawai ya saba, yana yin taka so a ce ku saba.
Daga ya ɗau aiki baya fasa. Ko ka tsalle ma ai ka fafsa.
Cikar farin cikinsa shi ya ganki kun yi arba, domin akan ki bai gudun a ce ya sha azaba.
Ah, Alkamis.
Ba zan iya faɗa muku komai ba.
Alkamis. Alkamis.
Kai kaɗai ne ruhin raina.
Ci ƙarya, Allah ƙarya ne, aiki ne. Aki ni ne ruhinki. Kin taɓa ganin ɗan adam ɗin da ya rayu daidai da sakan ɗaya babu ruhi? Ke sai da kika yi shekara 1 wata 12 kwana 365 har da ƴan kai kina tare da wani, shine ake ce ni ne ruhinki.
Haka kake tunani?
Ba ma haka nake tunani ba, haka yake. Ko ki nemo wata shawara kawai dai na yadda an fafara mun wuta kawai kin ga kacci ci gaba da rarraina mun hankali kawai ki. Kuma ba a taɓa samun zaman lafiya ba sai na kawar da abin da yake tayar min da hankalin.
Haram, haram, haram.
Alba. Da. Baby tana cikin matsala. Tana cikin damuwa, kuma kuɗi ne kawai zai iya kawo mata da damuwarta.
Ainihin tunan hankali na mai da gunzuma ya gaba fashi barna aiki ƙaniya salatin arna, kowa ya gaji bai saba ba.
Ga wani gida kake ganin za mu dirawa a daren yau?
Ka zalunta.
Kamar yacce mutane suka daina yawo da kuɗaɗe yanzu idan za su yi tafiya, haka suka daina ajiye kuɗaɗe a gida. Ko garkuwa kuka yi da mutum, kan a kawo ma kuɗin sai kaga an ja sati ɗaya, sati 2, kwana 6, kwana 10. Ni kuma kuɗaɗen nan a cikin awa 3 nake son in same su.
Haram.
Yanzu zan je mu tattara yara za mu fita. Duk wanda muka ci karo da shi da waya a hannun sau ta kai kimanin ₦10,000, to ta zama tamu.
Waya ma yanzu satar ta wahala ce. Ka saci waya aka tafi siyan wannan, in ba da yawa kamar 100 ko kuka satawa, siyar da su su ma wahala ce. Kawai abin da a yarinya yar kusa yanzu, duwan na a gani lalle a karɓa, idan bai kaddama ba ko ƙwarzanin saka ai, idan ya taurin kai kuma a miƙa wa ƙasa ajiyarsa. Lalle a haɗo kuɗaɗen nan, yanzu ina jiran ku.
Ba za ma a kai ta ba, awa ɗaya ma ta yi yawa.
Wuce jago.
Take bani masauki, komai ki sani da sauri in ɗauki. Ga basira tana
Duniya juyi juyi, maza suna farauta ta, ni ina farauta.
Kin tambaye shi so ya baki har da ƙauna, a BIP ya baki ku a zuciya ki zauna, ya baki duka yadda da dukkanin amana.
Allah ka ara min lokaci kafin numfashi na na ƙarshe ya fice, na ido biyu da gwalda.
Daure ki tallafe shi, kar ki bar shi rai da kuna. Fatan da yake kullum ki zama mata gare shi, kina mai bashi shawara sannan ki taimake shi kamar uwa da ɗa a ko ina ki karfafe shi, ko da cikin mafarki san baya so ki bar shi.
Hello, Alba. Ake Eh, normal kun tsere dai ko?
Fata da ke da shi ku zam jini da hanta. A binciken da nai da san ki ya shagalta, maganganun ki na nutsar da shi in ya fusata.
Yawwa. Ka san ya za a yi yanzu kuɗin ba a gan ku ba. Ta can bayan gari sai ku kirawo kamsu
Daure ki damke alkawari ya rasa ki zai jigata, domin a rayuwa da ke kawai ya saba, yana yin takatsantsan baya so a ce ku saba. Cikar farin cikinsa shi ya ganki kun yi arba, domin akan ki bai gudun a ce ya sha azaba.
Shi ya san kan
Sirrikan soho basira na tattara na ba me ya rage yayi saura. Kaina na baki basira a bar ƙauna, basira muradi na basira wanga soyayya daɗi
Ga ka a hannuna. Me kalmar ka ta ƙarshe?
Yau na cika burina basira.
Kalma ta ta ƙarshe ita ce kamun laifi ne maka, saboda haka mai wa juna afuwa idan da dama.
Look at this guy. Kai har kana da confidence ɗin da zaka ce nema laifi? Who are you? Nan a waje na kake. You are in my territory. Baka isan ma laifi ba, sai dai kai kai min laifi ka nemi tuba.
A gurin ki idan zauna in shigo ne koko.
Waye kai? I am the boss. Ni ne nake da nan wajen.
Basira a bar ƙauna.
In kai ba kai wasa ba, tsige ka ko fasa kanka da darma.
Basira muradi.
Za a yi ma.
Ina jin ka.
Tun da na siyar da rayuwata na shiga duniyar tantiranci, ban taɓa jin tsoro ba, ban taɓa bawa wani wanda aka haifa haƙuri ba. Karo na farko na ce kai haƙuri saboda wani dalili. Na yi ma, ka yi mun, mun yi wan. Idan ba ka yi afuwar ba ka kashe ni. Bayan ka kashe ni, shine kaɗai iya abin da za ka yi. Daga nan ba za ka iya bi na lahira ba. Haka zalika idan na samu dama ko a nan gurin sai na ƙare maka wata ɓarna.
Look at this guy. He have a confidence to talk to me like this. Who do you think you are? You are nothing, my friend. And you can do anything. In baka yi wasa ban tattaka wannan bindiga a bakin kan karar da alburusan.
Like I said, shi ne kaɗai abin da za ka iya yi. After that, you will never do anything to me.
Kai, ji wannan fa.
Haram.
Wannan gayan bai san ka ba ne, kawai ka aika shi lahira.
Kai ai ka san ni kuma ka san waye ni. Ka san abubuwan da nake iya aikatawa. Idan shi bai aika ni ba, dama ɗaya kawai zan samu, sai na aika ka kuma a nan gurin. Haka bar duniya a wahala za ka ƙare. Babarka makauniya ce ba ta gani, sai ta bara take samun abin da za ta ci. Tana kwance a gida ba ta da lafiya.
Kai kana nan kana wani tunanin ka fita daga cikin matsala.
Amma ya aka yi kasan wannan bayanin gaba ɗaya?
Kar ka ƙara tambaya ta sai na kammala maganganun da nake so in gaya maka. Ni na san ka ba tare da ka san na san waye kai ba. Babar kuku bi ta haifa da kai da yakka Hadiza wacce take aure a kwarin Daura. Idan ba ta da lafiya tana kwanci, idan ba makota ne suka shigo suka tashe ta ba, ko wanda zai tashe ta ta sha magani ba ta da. Kana nan kana rayuwarka ka manta da mahaifiyarka. A haka kake tunani za ka yi rayuwa mai inganci?
Amma to tun yaushe ne ba ta da lafiya?
Ni za ka yi wannan tambaya? Kai ya kamata a yi wannan tambaya. Shawarar da zan baka ita ce, idan dai kana so ka samu sauƙin rayuwa, kar ka saki mahaifiyarka ta bar duniya ba tare da ka je kun haɗu da ita ka nema gafararta ba. Idan ka saki ta bar duniya ba ku haɗu da ita ba, lalle sai ka yi taɓewa a duniya, sai ka wulaƙanta, sai ka tuhu da kanka. Ɗauka ka yaji, zan ƙirga biyar, idan baka tashi ba sai nema gunduwa gunduwa na kashe ka. Lalle ka tashi idan kai jarumi. Na jadu.
Ifritu?
Dama kana raye aka ce ka mutu, ba neman da ban maka ba.
To ai ni ban san cewa ba kai kanka kana raye ba.
Da za yi mutu lokaci bai ba, ba zan mutu yanzu ba. Sai ka san abubuwan da aka yi gwagwarmaya. Dutsen gidan ɗan kan da aka nake tsallake tambaya.
To ya gidan yarin?
Gidan yarin mutumi na ai ta fi daɗi, a can muke duk wani maliki.
Kai gidan yari can daban ne, gidan wahala ne. Nan sai ka ci karenka babu baka, ba ruwanka da kowa, in yi soyayya ta san raina.
Soyayya ce ta sa ka zama haka? Na jadu, gaskiya ka ci amanar renon da nema, ka zama ɗan daudu. Kai akan soyayya ka ce ta wannan abun.
To ai ni ban ma san cewa kai ne aka kawo wai ka zo kai magani na ba. Ai da tun daga can gurin na san wa aka turo.
Zakiru.
Meduna.
Wannan yaro na ne a kurkuku, ni da shi karta san karne, amini na ne, ba ma ɓoye wa juna komai a kurkuku.
Kai.
Ku yafe kawai.
Shi yasa aka ɗauko min kai ka zo kai magani na a ƙauyen nan? To sashi.
Wannan ai cin amana ne. Ɗauko ka ne ka zo ka min aiki. Wannan kakka tsaya kana biya abubuwan da yake faɗa. Ka kashe shi kawai mu bar garin nan in za mu bar garin nan, saboda ina da labarin hukuma suna tahowa, ka san me gari ya gudu.
Kai, cika shi mai dalo kake ko mai waye? Cika shi. Na hau kanka, ka san dole ai kai ladab. Cika shi. Cika shi na ce.
Shine abokin yi. Ka gane ku? Ba dan ka taɓa min wani gata ɗaya a gidan yari ba. Ba zan taɓa ɗaga mu wannan ƙafa ba.
Ya isa, wai dama akan mace kuke rigima? Ita ce dai Ladidin da kuke rigima a kanta.
Ita ce.
Ladidi ce kuma ta wuce har abada.
Mu je in gani. San ba na san jira kuma.
Kar ka damu mana, za ka ganta. Ai, saurin da kake yi. Yawwa. Ka ji bayani. Zo nan ya hannun dama ta, zo nan. Kai ki ji tsoro, kai ki ji wani tsoro. Baƙona ne ya zo. Shi sa na kawo shi ya ganki. To kai ta ma za a ce har akwai wani ɗa namiji a cikin garin nan da ina zaune zai ƙwace mu wannan kyakkyawar yarinyar. To ka fi ganta fa. To yanzu waye namiji a ƙauyen nan da har zan yi sake a ce wai in ban masa wannan kyakkyawar yarinyar? Ai ba wani ɗan namiji wallahi.
An same shi kwa saboda lalle lalle yau za ka rabu da ita. Ladidi, ha kike black beauty mai kyau da aka yi aka haifo ki a ƙauye. Duk shekarun da ne a duniya da a ce na ganki, me zai sa a riƙa rayuwar gidan kurkuku? Daga yau na daina.
Sani Isa Jamus Roja kuku bakwai ku tsaya a garin nan ku yi min gadin matata.
An gama oga.
Ke kika yafa ɗan allo?
Eh, ni.
Kuma tantiri ne ko?
Eh, haka ne.
To na fi shi tantiranci. Hukunci zan miki guda biyu sai ki zaɓa da kanki. Ko in tsinke miki kitsan kanki guda ɗaya ko biyu ko kuma in sare miki hannu. Ko ba kya ji?
Ina ji, ina ji, ina ji.
Ki gaya wa ɗanki.
To, zan gaya mishi.
Lalle lalle ya zo inda nake.
Insha zan gaya mishi.
Idan ba haka ba.
To.
Idan dai na dawo ban sake ganin sa ba. Lalle lalle sai na kashe shi.
Zan gaya mishi ma.
Kuma sai na sassara ki ta yacce ko jana'izar ki ba za a yi ba.
Zan gaya mishi. Zan gaya mishi zai zo. Kai haƙuri.
Kika ƙara ba mu haƙuri ki sassara. It's a fall out to make a baby. Kawai maganci.
Meduna, kana ɗaukar abin nan kamar wasa ne. Wannan gayan fa kaga ya shirya. Yana da gata. Sannan yana da ɗaurin gindi, duk wani abu da kake tunani a shirye yake ƙwarai da gaske. Tsagera ne fiye da yadda kake tunani. Amma kuma na ga duk da haka kai ka ɗauki abin da sanyi kamar wasa muke.
Zayyano min jarumtarsa kake ko kuma gaya min kake ba zan iya da shi ba. Kai ka san adadin tantiranci na, idan ire-iren su sun kai guda 100 in dai na ido huɗu da su, lalle lalle sai na miƙa wa ƙasa ajiyarsu. Ni dalilin da ya sa ma na yadda zan biyo ka in kashe shi shine na fi so in kashe mutumin da ya addabi mutane, wanda idan na kashe shi hakan zai ƙara min wani balo, ka gane? Shi yasa kuma lalle lalle in na ganci sai na kashe shi dan alƙawari ne wa kaina.
To ai yadda ka ɗauki abin ne na ga baka ɗauke shi da wani muhimmanci sosai ba ne. Gayan nan kamata yayi mu je mu nemo shi a inda yake mu kashe shi mu bar garin nan kawai kowa ya huta.
I warn you before, don't teach the father how to make a baby. Ka fahimta?
Hello?
Hey.
Bino ne. Hello Bino.
Hello? Lalle lalle ku riƙe mana shi. Kar ku sake ya motsa ko da daga nan da nan zuwa nan zo mu tafi.
Masoyiyata, masoyiyata, masoyiyata zinariya. A kake za na nuna kaina, da ladabi ki bani so da ƙauna. Na kasance dare da rana, babu bacci cikin idona.
Je ma haka? Shi ne haka uga. Mu sun nuna sai na ci uwarsa kafin in kashe shi. Ku zo mu tafi. Je a tafi. Malam Zakira baki abin magana. Ina kwana?
Meduna.
Zakiru, ka san lokaci wani abu ne mafi matuƙar muhimmanci. Ba na wasa da shi, shi yasa nake tattalinsa because I hate delay.
Meduna. Ka san mutuwa irin tamu. Idan za ta ɗauki mutum tana ba shi dama ya ban kwana da dangin shi da kuma 'yan uwa. A don haka wannan lokacin ban kwanan ɗan allo ne.
Ganina shine ban kwana, ganina shine mutuwa, ganina shine ƙarshen kwanan ɗan allo yake ko ɗan wane ne. Ka gane? Lalle lalle in dai na fito dole sai an yi kuka. Imma uwa, imma mata, imma 'ya'ya.
Meduna kana burge ni saboda baka da kunya.
Me ya haɗa ni da ita? Wanda bai san ni ba, bai san mutuwa ba. Wanda bai san ni ba, bai san tsautsayi ba. Wanda bai san ni ba, bai san ƙarar kwana ba. Lalle ganina ba alkhairi ba ne shi a gwarinsa.
Saboda ne mutuwa ne, ita kuma mutuwa in dai aka aiko ta ta ci karo da kai, lalle sai ta kwashe ka ko ta halin kaka. Saboda haka mu tafi a nemo inda ɗan Allah yake. Lalle dole yau babarsa sai ta rasa shi, saboda ina da tabbacin babarsa tsohuwa ce ta daina haihuwa, bare in ce ta haifi wani. A ina za a same shi?
Ki tausaya mini farin ciki na, babu ke ba zan iya. Ganin ki ne ke saka nishaɗi, babu ke da wazan yi taɗi, bana ta zuci ke na yi wa tanadi, a kan kina amince yi gadi, ki gane ke ce cikon muradi, na baki kaina masoyiya.
Tamfata ta hau, network ɗina ya sisita, ya kamata a ce kira ya fara shiga layin wayata. Ina da abubuwan yi in yi in koma. Zakiru.
Maiduna.
Wayan nan daga yana Zariya shi kuma.
Wayar wanda kake so ka kira tana hannunsa, domin na tabbatar baya nisa da layin shi. A yanzu ma ga ɗan akina nan zuwa gurin shi.
Sai zo nan.
A haba.
Ku ciro shi.
Kai ƙarya ne fa.
Wallahi wallahi tallahi ƙarya. Ya wani ba.
Uwarka wa yake maka?
Ya wani. Ya wani.
Masoyiyata, masoyiyata,
Ya wani.
Me ma?
masoyiyata zinariya.
I'm gonna give you a message. You are speaking mental. A san me nace? Zan baka sako ka je ka kai wa mai gidanka.
Ke zan nuna kaina, yarda da ni ki bani so da ƙauna.
Ka kawo kansa.
Na kasance dare da rana, babu bacci cikin idona.
Mutuwarsa tana tunkararsa. Cika shi da gudu.
Ki tausaya mini farin ciki na, babu ke ba zan iya.
Tashi kawai. Tashi! Ni kake ce zuru ba ta ci zuru ba.
Ganin ki ne ke saka nishaɗi, babu ke da wazan yi taɗi, fara ta zuci ke na yi wa tanadi, a kan kina amince in yi gadi, ki gane ke ce cikon muradi, na baki kaina masoyiya.
Zakiru. Maiduna. Ina za mu samu wannan? Ina ganin abin da ya kamata. Ba kamata ya ba abin da za a iya yi. Ina za mu same shi?
Ce kawai. Mutumin banza mutumin wofi.
Baba.
Bari mu je can mu yi magana.
A
Ni dawo nan.
Tare kuke ne?
ina Ladidi take?
Haba.
Zakiru. Waye wannan?
Sirikina ne.
Eh, ne sarki.
Shi ne wanda ya haifi Ladidi.
Na kuma bashi.
Sai zo nan dattijo. Kai ne wanda kuka haɗa baki da wannan ɗan allon kuka cutar da Zakiru?
A'a Maiduna.
Yawwa, a'a ba ni ba ni. Ba ni ba ni. Ba ni ba ni.
Wannan shi ne wanda ya haifi Ladidi, kuma zan aure ta ko yana so ko da baya so.
Balle ma ina so.
Ko ba shi ba ne?
Shi ne.
Ni? Haba Zakiru. Haba Zakiru, ni ce. Ni ne naka. Ai duk babu mutum ɗaya da na faɗin sunan shi ko na ce shi. Kai ne dai. Kai ne, kai ne.
Sai ka goya ɗan allo baya.
Ɗan allo? A'a.
Kira su. Bara in ba shi ruwa biyu.
Ka don Augustine. Augustine.
Idan ka sake kiran sunan ɗan allo, sai na datse ma harshe daga can ciki da yacce ko ɗinki aka je ba zai ɗinku ba, ba za ka sake ambatan wata kalma ba. Ware!
Na zan warware.
Aka ce ka kai da ƙafarka ba aka kai ba.
Aya!
Kai Maiduna. Sirikina ne fa duk da haka.
Tsohona ne ko shi ya haife ni?
Mu bayan.
Masoyiyata, masoyiyata, masoyiyata zinariya.
Kwanan nan na ganki a
Wallahi tashin hankali ake.
Tashi hankali na me?
Wallahi yaƙi za a yi a garin nan.
Yaƙi wani iri? Yaƙi ne da ake kira yaƙi wace ƙabila da wace ƙabila?
Yaƙi ne tsakanin ɗan allo da wani sabon ɗan daba da ya zo garin nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zakiri ya dawo kenan.
Wannan shine ɗan Allahn.
Ai duk cikinsu nan ba ɗan allo.
Tashi! Ku ji karfan. Ka ƙara kallo na ka tunkaro ni.
Na ga ka fi su zaƙewa. Maybe kana da kusanci da shi, don Allah. Ka gaya wa mai gidanku.
Lalle mutuwarsa tana jiransa, ajalinsa ya karatu. Lalle nan ba da daɗewa ba rai zai yi halinsa. Tunda matsoraci ne, sabo ne shi yana jin tsoro, ya zama mace. Lalle ni kuma bana cin zalin mata, bana faɗa da mace. Amma idan dai na haɗu da shi, lalle hakan ba zai mai kyau ba. Idan kuma ya yarda shi macen ne, ya zo mu ɗaura masa zani a gaban mata, daga nan sai in haƙura in rabu da shi in koma. Idan ba haka ba, lalle zan kashe shi saboda lokacin koma ta kurkuku yayi. Ni ina kashe mutumin da ya shahara ne wajen cin zalin wasu a wani yankin, shi isa na zo in kashe shi. Idan na kashe shi hakan zai ƙara min kima. Idan ka sake gani na kai irin wannan gangancin da kai, sai na raba alaƙar da ke tsakanin jininka da ƙasusuwan da ke jikinka. Stop it. Ke kuma an ce mace, ke mace kin bi mace, namiji zaki bi. Idan kika sake irin wannan gangancin, sai na miƙa wa ƙasa ajiyarki.
Ware!
Ƙarya ne, shi da mutuwa sai nan da shekara 100.
Amma na yi mamaki da ɗan allo ya ji tsoro ya gudu.
Anya kai ka karanta labarin ɗan allo kuwa? Kuma ka fahimce shi da kyau kuwa?
Ni ko na fahimce shi. Ka san bambancin shi da Maiduna? Shi ɗan allo yana kama mutane ya ci zalinsu. Shi kuma Maiduna babban tsagera irin su ɗan allo kaɗai yake ladabtarwa. Don haka, ku gaya mishi mutuwar shi tana nan tana bibiyan shi duk inda ya je a cikin garin nan.
Amma ka sani, mutuwar ɗan allo.
Malam Zakira baki abin magana. Ina kwana.
Maiduna.
Zakiru, ka san lokaci wani abu ne mafi matuƙar muhimmanci. Ba na wasa da shi, shi yasa nake tattalinsa because I hate delay.
Maiduna, ka san mutuwa irin tamu.
Zakiru.
Idan za ta ɗauki mutum tana ba shi dama ya ban kwana da dangin shi da kuma ‘yan uwa. A don haka wannan lokacin ban kwanan ɗan allo ne.
Ganina shine bankwana, ganina shine mutuwa, ganina shine ƙarshen kwanan ɗan allo yake ko ɗan wane ne. Ka gane? Lalle lalle in dai na fito dole sai an yi kuka. Imma uwa, imma mata, imma 'ya'ya.
Maiduna kana burge ni saboda baka da kunya.
Me ya haɗa ni da ita? Wanda bai san ni ba, bai san mutuwa ba. Wanda bai san ni ba, bai san tsautsayi ba. Wanda bai san ni ba, bai san ƙarar kwana ba. Lalle ganina ba alkhairi ba ne shi a gwarinsa. Saboda ni mutuwa ne, ita kuma mutuwa in dai aka aiko ta ta ci karo da kai, lalle sai ta kwashe ka ko ta halin kaka. Saboda haka, mu tafi a nemo inda ɗan Allahn yake. Lalle dole yau babarsa sai ta rasa shi, saboda ina da tabbacin babarsa tsohuwa.
Masoyiyata, masoyiyata, masoyiyata zinariya. A kake zana nuna So da ƙauna na kasance dare da rana, babu bacci cikin idona, ki tausaya mini farin ciki na, babu ke ba zan iya. Ganin ki nake sakan nishaɗi, babu ke da.